Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wani bawan Allah mai arziki da Allah ya wa rasuwa, da aka zo za a raba gado, sai wani malami a unguwar ya ɗauko wasiyar da wannan bawan Allah ya yi, ya ce yana so a ɗauki wani ɓangare na kuɗinsa domin a gina masa masallaci. Abin mamaki shine dukkan yaran da suke gurin kowa ya ce bai yadda ba, ai wannan dukiya tasu ce, har ɗayan yake cewa inda babanmu ya so ya gina masallaci me yasa bai gina tun yana da ransa ba? Shi babban nasu sai ya tashi ya ce kowa ya shiru. Ya ce malam, ina mai shaida maka cewa in dai ba hannaye na aka yanke gaba ɗaya ba, to ba yanda za a ɗauki wani kuɗin gadonmu a ɗauka a je a gina masallaci. Ya ce wannan wasiyar ma mu ba mu yarda da ita ba. Allahu akbar. Aka raba gado, aka ba wa kowa nashi. Ƙarami daga cikinsu sai ya tashi sai ya ce malam, ni na bayar a cikin dukiyata a je a yi min estimate nawa ne zai gina masallaci. Aka yi lissafi, ya ɗauka ya ce to gashi a madadin mahaifina a dukiyata na ɗauka yau mahaifina masallaci. Allahu akbar. Sai wannan babban ya ce amma kai baka da hankali ko? Maimakon ka ɗauki dukiyarka ka je ka yi kasuwanci ta haɓaka, ka ɗauki dukiyarka ka sa a gina masallaci, to ina so ka sani cewa in ka talauce ko ƙwayar biredi ɗaya ba zan ɗauka na kai gidanka ba, ya kamata ka sani tun daga yanzu. Allahu akbar. Wannan babban ya je ya shiga kasuwanci, yana harkar shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Wata rana ya samu matsala da customs, aka zo aka kama shi, aka ƙwace dukkan dukiyar shi kuma aka shigar da shi fursuna. Allahu akbar. A lokacin da yake fursuna kuma wannan kanin nashin da ya ce wa ba zai kai wa iyalinsa ko da biredi ƙwaya ɗaya ba, shi ne ya rinka ciyar da iyalinsa. Bayan ya fito, rayuwa ta yi masa zafi, ya shiga shaye-shaye. Wata rana ya sha ƙwaya sai ya ja mota zai tafi gida. Ya yi hatsari a kan hanya, aka kai shi asibiti, hannayensa guda biyu duka sun yi rugu-rugu, sai yankewa aka yi. Allahu akbar. Ku duba maganar da ya faɗa, ya ce sai dai idan an yanke masa hannaye biyu sannan a gina wa babansa masallaci, to gashi masallacin ya tabbata kuma hannayen nashi guda biyun an yanke kamar yadda ya faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Darasi a nan shine duk abin da za mu yi da dukiyarmu wallahi mu yi tun kafin mu mutu. Kada mu yi tsammanin za mu bar wata wasiya. Abin da baka yi a ranka ba, kada ka yi tsammanin bayan ranka za a yi maka. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.